Watan Ramadan shi kaɗai ne da aka wajabta azuminsa akan kowane musulmi, kuma Alƙur'ani ya sauka a ciki. Wata ne da Allah Subhanahu wa ta'ala yake gafara a farkonsa, ya yi rahama tsakiyarsa, ƙarshe kuwa a samu ‘yanci daga shiga wuta. Don haka ne idan watan ya kama, akan ba da umarnin kulle ƙofofin wuta da buɗe aljanna da kuma ɗaura shaiɗanu. Da muka tuntuɓi kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara, Malam Suleiman Adamu Gumi, dangane da falalar watan, ga abin da ya mana ƙarin haske.
Wannan wata mai albarka mai daraja, watan rahama, watan jinƙai, watan da adda ni'imomi daban-daban da rahamomi daban-daban, inda Allah Maɗaukakin Sarki yakan gafarta ma bayansa miliyoyi ba san iyaka.
Ciyarwa a Ramadan wani muhimmin al'amari ne da kowane musulmi ke maraba da shi da kan taimakawa musulmi wurin yin azumi cikin sa'ida, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi. Mun tuntuɓi kwamishinan lamuran addini domin jin ko me gwamnatin jihar Zamfara ta yi ko za ta yi akan ciyarwar, ga kuma irin abin da ya shaida mana.
Alhamdulillahi, wannan ma'aikata da ta zakka mun haɗu an ba da gudunmawa ga marayu a kowace ƙaramar hukuma, wadda an ba da atamfuna, an ba da yadudduka, an ba da shinkafa ga marayu. Wannan kaga an fara ne.
Daga nan kwamishinan ya buƙaci dukkanin musulmi, musamman masu hannu da shuni, da su taimaka wa sauran al'umma domin ganin cewa an sauke wannan ibada ta azumi a cikin sauƙi.
Ina roƙon mutane da cewa don Allah, ko da dabino, Annabi ya ce ko da dabino ne ka yi sadaka da shi za ka samu fa'ida. Wannan Allah ya maɗaukakin sarki ya ba mutanenmu masu arziki damar taimaka ma jama'a a wannan wata mai daraja mai alfarma.
Ya kuma yi kira ga dukkanin musulmi da su rungumi addu'o'i dare da rana domin ganin cewa zaman lafiya ya dawo a jihar Zamfara. Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.